Littafi Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 7, Maman Shukur marubuciya. A haka mutanen da suka rage a filin ba su fi 50 ba. Aka ƙara kiran sunaye. Cikin kiran kuwa ta je an kira sunanta Khalid Muhammad. A hankali ta fita zuwa gaba kaɗan, daidai inda ta ga Waziri ya yi gyaran murya, wadda ya sa barista ya juyo ya kalle shi, ya duka daidai kunnen wajen shi, ya kai kunnen shi wajen bakin Waziri inda ya masa bayani. Ya gyaɗa kai kawai, ya juyo, ya tashi, ya juyo ya kalli Fatima ya ce, "Khalid, go back to your wurin zamanka." A hankali ta juya ta koma wurin zamanta inda take da farko ta tsaya, ganin an kira sauran yara sun ƙare, an tafi da su duka. Mutum 50 da ke wurin duk an tafi da su, saura ita kaɗai jal. Sannan ya tashi yana tafiya da ƙasaita ya ƙariso inda barista ya kalli ɗaya daga cikin guard ɗin ya ce, "A ba wa Khalid abinci ya ci ya ƙoshi, Otum zai yi wa aiki a nan." Duk da bata san menene Otum ba, amma dai ta fahimci wannan sarkin da ya mata magana shi ake kira da Otum. Maman Shukur, marubuciyar littafin Masifaffiyar Ƙauna. Ga dai jarumarmu yanzu kan an shiga wani hali. To mu je zuwa dai mu gani. Barista na gama magana ya juya ya shige ciki inda ɗaya daga cikin guard ɗin ya kalle ta ya ce, "Let's go." Tashi ta yi a hankali, har lokacin gabanta na faɗuwa yadda take rawa cikin maza, ta bi su inda suka kai ta wani ɗaki. Zama ta yi aka a ƙasa. Aka ba da jima ba aka kama ta lafiyayyen tuwon semovita da miyar agushi. Wani dan ƙarerin naman da ta gani ne ta buɗe ido tana kallon naman, domin iyakan wani ƙaramin ya yi wani ƙaramin girma ba kaɗan ba. Ɗaya daga cikin security ɗin da suka tuƙo su a mota ya fashe da dariya, domin tun da suke kallon shi yake, ya ce, "Da Allah dibi ɗan ƙauye, an gaya maka nan garin Kano ne, Yarbawa haka suke yanka nama ƙatoto ƙatoto. Mu yi maza ka ci abincin nan, yanzu nan za a tafi da kai." Dukar da kai ta yi, ta yi bismillah ta fara cin abinci. Ta ci loma ɗaya, loma biyu, ta fara tari saboda yaji. Nan fa security nan suka hau dariya kamar za su suma. Da gudu ta ɗauko goran ruwa ta fara sha tana kallon abincin, gashin yunwa take ji. A haka ta ci gaba da tura tuwon nan wadda ya fi ƙarfinta. Ta ɗauko naman nan ma tana ci kaɗan kaɗan kaɗan, kamar jiranta ake wani sabon guard ɗin nan da uniform ɗin shi na daban ya shigo ce, "Mu tafi." Duk da bata gama ci ba haka ta tashi kawai, bai bari ma ta wanke hannunta ba, iyaka lashewa kawai ta yi sannan ta fice daga wurin ɗin. Suka yi wani wuri daban, wani babban ɓangare na mansion daban aka je. Ƙofar gilashi ne suka wuce, dan ƙarerin falo ne mai matuƙar girma, duk gidan girman shi yayi kusan duk gidansu, yayi gidansu na garin Kano da suke da shi girma ba kaɗan, ya ma fi shi. Lafiyayyun kujeru ne da aka zuba ta bata taɓa ganin irinsu ba. Kafet ɗin nan mai matuƙar laushi bata taɓa taka irin shi ba. Kujeran Waziri da ke zaune a kai kaɗai a falon yana kallon su. Har gaban shi suka je, bodyguard ɗin ya tsugunna, wadda ya sa ita ma ta tsugunna da sauri. Da bodyguard ɗin ya ce, "Allah ya taimaki Otum, ga yaron nan." Gyaɗa kai Waziri ya yi, wadda ya sa ya wuce ya fita. Sai da ya rufe musu ƙofar sannan Waziri ya juyo ya kalle ta, har lokacin kanta na ƙasa. A nitse ce, "Rest and sit." Ta tashi sannan ta zauna a kan kafet a hankali tare da lankwashe kafafuwa, gabanta na faɗuwa. Ya yi gyaran murya, da yaren Turanci yake mata magana don ya san yaron nan daga arewaci yake, ce, "Look at me." A hankali kamar wacce ke tsoro ta ɗaga idonta ta kalle shi, ƙirjinta na mugun bugu da dukan uku uku saboda ya mata girma da cika mata ido. Gyaran murya ya fara magana cike da isa da girma da gadara irin na sarakuna. Cikin kakkausan muryarsa da ke cike da girma ya ce, "Na sa an barka a nan ne saboda you are going to work for me." Ya nuna mai kanshi, sannan ya sake gyaran murya kamar mai mura ya kalle ta ya ce, "Your work is very simple. Sarkina na da yaro guda ɗaya namiji tak a duniya, sunan shi Oluwatobi Tajuddin Adewale. Right now baya Najeriya, but a kwanan nan zai dawo Najeriya. Za ka dawo yaron shi. In kai za ka dinga masa komai da yake so da kuma yake buƙata. Aikinka guda ɗaya ne, kana tare da shi koyaushe, ka dinga haddace duk abin da yake ko abin da yake so da wadda baya so. Kullum ina zuwa fada da safiya, ina barin shi da yamma ƙarfe 6. Idan na zo zan tafi, kafin ma na fito ina so na same ka a parking space, ka sanar da ni komai nashi da komai da ya yi a wannan ranar. Aikinka na biyu shine ɗaukar rahoton duk abin da prince ɗin yake yi.
Ka zo ka sanar da ni, kana zina? Da sauri ta gyaɗa kai, ya gyaɗa kai, ya ce, "Good. Sannan duk ranar da ka kuskura ka sanar da wani aikin da kake mini a wurin Yarima, kashinka ya bushe, sai na ɓatar da kai daga doron duniya, understood?" Da sauri ya ce, "Yes sir." Ya gyaɗa masa kai, sannan ya ce, "Yanzu zan tafi fada, zan nuna ma sarki na kai, zan barka a can har uban gidanka ya dawo, prince, ka gane? Daga nan da ya duro ƙasa, za ka fara kawo mini rahoton abubuwan da duk yake, ka riƙa haddacewa, ka gane?" Da hannu a wulaƙance mai alamun dismiss idan ya yi mishi ba daidai ba. A bakin ƙofa guard ya tare ta ya ce, "Tsaya a nan." Tsayawa kawai ta yi a wurin kusan minti 20, ta gaji da tsayuwa, sannan ta ga wasu manya-manyan haɗaɗɗun motoci jeep guda uku suka zo, sai kuma ta ga guard sun buɗe Waziri ƙofa ya fito yana tafiya kamar ba zai taka ba zai sauko daga wurin ba. Aka buɗe ƙofa ya shiga, da za su rufe, ɗaya daga cikin guard ɗin ya kalli Fatima ya ce, "Zo ka shiga nan." Saukowa ta yi a hankali ta shiga motar da aka nuna mata. Ita kaɗai ce a bayan mota, sai guard guda biyu da suke tuƙi a gaba. A can kuwa inda suka wuce, tafiyan minti 15 zuwa 20 suka yi, suka je wani layi. Kana ganin estate ɗin kuwa wani dan ƙareren gida ne. A gaban wurin an yi wani signboard babba an rubuta Oba of Lagos Palace, fadan sarkin Lagos. Ana ganin motar su kuwa masu gadi da suke sanye da uniform suka buɗe musu gate suka shige. Gaisuwa ake ta yi musu. Wani dogon layi suka yi, sun yi tafiya mai matuƙar girma da tsayi, ga interlock. Suna isa second gate ma aka ƙara buɗe musu gate suka ci gaba da tafiya duk ana dukawa ana gaida waziri. Inda suka je dan ƙareren gida wadda girman shi yayi girman wani ƙauye, ga danƙara danƙaran abubuwa nan masu matuƙar kyau, ga kuma gumaka gumaka da aka yi na wasu zakuna guda biyu aka tsaya. Suna nan a tsaye kamar guda biyu, kamar za su buɗe baki su cinye mutum. Ga wani ɓangare na daban na fakin motoci. Motoci aƙalla sun kai 35 a wurin, manya haɗaɗɗu masu kyau, wanda bata taɓa ganin koda sunayensu ba, customize. Ga wasu irin flowers da bata taɓa gani ba, ga wata treatment plan, ga kuma compound ɗin wurin mai matuƙar kyau, ga roundabout wadda ashe kuwa gidan farko da ta je ba ma gida ba ne. Bodyguard sun kusa 10 suna tsaye suna gadin ƙofa ɗaya kuwa. Suna nan a sanye da uniform ɗinsu, gajeren wando ne blue da ya tsaya musu iya gwiwa, sai kuma t-shirt ɗinsu da suka yi zanzaro da shi. Parking na motar waziri ya aka fito, ita ma ta buɗe ta fito daga motar. A hankali yake tafiya kamar baya son taka ƙasa, sai kirari suke masa da yaren su na Yarbanci da bana jin me suke cewa. Buɗe masa ƙofa aka yi ya shiga, yayin da aka tsayar da ita a wajen ba tare da ta shige ciki ba. To, wa ya ga Fatima da gajeren wando da blue t-shirt da ta yi aiki, babban magana. Babban falo ne ba kaɗan kaɗan ba, kuma komai na falon fari ne da blue. Muƙarraban fadan na nan a zazzaune, sai wani babban hamshakin mutum da ke kan kujeran sarauta yana sanye da full kayan sarki. Ana masa fifita duk da ga AC da yake aiki a wurin ɗin. Ya tsufa, akalla zai kai shekara 70 a duniya. Baƙi ne ga furfura ko ina a gemun shi. Kowa yana a fadan ya zube ya kwashi gaisuwa, inda suka zube suna gaida wazirin da ya shigo yana tafiyar kasaita, banda oba da ke zaune kan kujerar mulki. A hankali waziri ya ƙarisa gaban sarki ya zube ƙasa ya da girmamawa, shi ma ya kwashi gaisuwa cikin yarensu ya ce, "An gaishe da na gaishe da sarki na, ubangidana, takawanka lafiya jikan Oduduwa, babanka sarki, baban babanka sarki, baban baban babanka sarki, takawanka lafiya baban Aremo, wato Prince Oluwatobi Tajuddin Adewale." A lokacin sarki ya sake wani ƙasaitaccen murmushi, ya kai sandan sarautan da ke hannun shi na zinare ne mai kan zaki ya ɗora bayan waziri. "Sannu da zuwa, sannu da zuwa, tashi ka zauna Otun." Tashi waziri ya ce, "Godiya nake sarkinmu, sarkin haske." Kujeran da ke gefen daman sarki wadda bai kai na sarki girma ba ya zauna tare da gyara zama. Sarki ya dubi mutanen da ke magana, sannan ya kalli waziri, wadda ya sa waziri ya matso da kunnen shi. Magana oba ya masa, sannan ya koma ya zauna. Gyaran murya waziri ya ce, "Sarki na yanzu yana buƙatan hutu, zai huta, sannan zai yi tunanin maganganunku, ko me ya yanke zai sa a sanar da ku."
Godiya suka yi, sannan suka tashi suka fice, inda ya rage saura su kaɗai ne a wurin ɗin. Oba ya ce, "Tuntuni ina ta jiran ka, na sa kaina aiki, ina ta magana baka zo da wuri ba, but I understand, aikin da na sa ka ne shi yasa ban kira ka ba, amma duk na gaji." Waziri ya yi dariya ya ce, "Na zo yanzu, wahalanka ya ƙare sarki na, ko me kake so shi za a maka, jininka ya baka. Ku je ku min iso, dole mu bi ka ko mun ki ko mun so." Dariya Oba ya ce, "To, ya aikin ya kuka ƙare kenan?" Nan waziri ya bashi full details ɗin komai da komai, da yadda suka yi, da waɗanda suka biya bashi, da waɗanda ba su biya ba, da waɗanda kuma suka ba da yaransu suka zo aikatau. Sannan ya ce, "Amma na taho da wani yaro guda ɗaya yana waje." A nitsa sarki ya ce, "Waye?" Don ya san duk abin da waziri zai yi to akwai dalili. Babu wanda ya san cikin shi da wajen shi sai wazirin shi na dama, wato Otum. Gyara zama waziri ya ce, "Prince Tobi in ɗauko ma wannan yaron." Ambaton Tobi da ya ne sarki ya sa ya sake wani murmushi, wadda ya sa waziri ya yi murmushi cike da jin daɗi, ya ce, "To shi kenan. Tobi kullum in yana gida ƙorafi yake akan masu aikin shi na damun shi, sun cika girma, kaza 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 kaza, baya son mutum, bai son waye, bai son su riƙa shigo masa da bai son su riƙa shigo mishi ɗaki, alhali idan an bar shi ko takalmin shi ba zai iya sawa da kanshi ba. Shi yasa da na ga wannan yaron na ji ya shiga raina. He is just 19 old boy, yaro ne, very handsome boy sarki na, Fulani ne, Hausa Fulani, Hausa boy ne yaron ɗin, from Maiduguri, but a Kano suke. He can speak English, so communicating da Tobi ba zai masa wuya ba. He looks so innocent and kyakkyawa. So I feel for the first time duk muka kori in muka kori waɗannan manyan guard ɗin nan na Tobi da ke complain baya so, idan muka bashi wannan small boy ɗin a matsayin wadda ke tare da shi, mai kula da shi, he will love it and zai ji daɗin hakan, appreciate you. This should be the perfect boy da za ka bashi a matsayin kyauta da zaran ya dawo. Ko ya ka gani, sarki na?" Ƙasaitaccen murmushi Oba ya ƙara, sannan ya ce, "Nobody can be better than you, Otun. Ina alfahari da zamanka abokina wadda nake so, kuma muka girma a tare, a yanzu kuma muka tsufa tare. Wani zubi ma gani nake kamar kafi ni son Tobi." Da sauri Otun ya kama baki ya ce, "Wai wai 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 wai, kar dai ka yi sabo sarki na, wannan ne abin da ban yadda ba. Tobi is your entire life. In har za a haɗa son da nake wa Tobi da naka, ai nawa bai kai ba, ba za a haɗa ba." That our stubborn footballer yana magana ce nan da za mu je kallon final match ɗin shi na Champions League, ko har yanzu kafan ne yana nan? Sarki ya ɗan yi jim ya ce, "Ina so na je, but bari mu ga nan da gobe idan kafan ya ɗan yi sauƙi. In bai yi ba, ba za mu je ba, tun da duka duka jibi ne final match ɗin. I can't wait for him to be back. Wallahi I miss my son Otum." Murmushi Otum ya yi, sannan ya ce, "Ni ma na yi kewan yaron nan mara jima. Na sa a kawo maka boy ɗin ne ka gan shi da zai ko aikatau." Da sauri sarki ya ce, "Yes." Kallon guard ɗin da ke bakin ƙofa ya hakan ya sa aka buɗe ƙofa ya fita ya shigo da Fatima suka zube gaisuwa. Ita ɗin ma ta inda guard ɗin nan ya tashi ya fita tana tsugunne a ƙasa, ɗago kai ta kasa ɗago kai tun bayan first look ɗin da ta yi masa, wadda tana ganin shi ta ga asalin sarki kenan, hala wadda ya kawo ta mataimakin sarki ne. Shiru ta yi, ta ma rasa me za ta ce, sai kuma can tana wasa da yatsunta dan she is so reckless ta ce, "Good afternoon." Gyaɗa mata kai yayi cike da isa ba tare da ya buɗe baki ya amsa ba. Guard ya zo ya fice da ita. Sarki ya kalli waziri domin jiran me zai ce. "I like the small boy. I hope Oluwa Tobi ya kasance yana son shi as well." Ya yi murmushi cike da jin daɗi. Sannan waziri ya kalli guard ya ce, "A kai yaron nan ciki wurin queen, wannan sabon wadda zai kasance wa Tobi yana mishi hidima ne, sannan a bashi wajen kwanan shi, ya kai kayan shi da komai da komai duka." Ya yi alamu da to, sannan ya fice. Daidai lokacin da masallacin da ke wurin aka kira sallan azahar, wadda ya sa suka tashi suka fice domin gabatar da sallah, wadda duka duka nema nake cewa farko kenan cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna.
Wannan takaitacce kenan. Bisa mamaki ta ga sun kama wani hanya, tana mamaki, wannan wani irin babban gida ne haka kamar gidan president? Sai da suka je wani gate aka ƙara buɗe musu suka shiga. Gate ɗin da guard ɗin da suke gadin ne suka buɗe suka shige musu. Babban hanya ne ta ga gine-gine ne ɓangare-ɓangare a wajen ɗin. Babban compound ɗin da suke wurin ne ta ga ana buga ƙwallo a gefe ɗaya da komai na ƙwallon yana nan a ciki. Akwai wuri kuma, babban wuri ne mai girma na gaske, guard ɗin da suke nan a jejjere. Ga kuma wani ɓangare mai swimming pool, very clean. Ga kujerun zama a wajen da na kwanciya na hutawa inda aka in an fito daga swimming pool. A yanda aka yi settling na wurin kuwa za ka gane family sitting ne wannan wurin ɗin. Babban gida ne yadda ta ga yana ɗauke da wurare da dama da tarihi. Ga guard a gaban flat ɗin nan kusan su shida. Knocking suka fara, daga ciki wani guard namiji ya buɗe ya fito ya gansu inda ya buɗe ƙofar ɗin. Wani babban falo ne, room ɗin da ke ɗauke da Italian kujeru ne masu shegen kyau ta gani. Wata babbar mace ne wadda za ta iya kai shekara 60 ko 59 a zaune akan ɗaya daga cikin luntsuma-luntsuman kujerun nan. Ƙafafunta na kan cinyan wani mutum wadda yake sanye da uniform, yana yanke mata farce da jan kumban nan nata na ƙafarta. Tana riƙe da waya a kunnenta. Sai ga wasu 'yan mata da suke ba wa ba yara ba, domin aƙalla ɗaya daga ciki za ta kai 30, masu matuƙar kyau, black beauty ne, su uku a zazzaune. Ɗaya na sanye da half gown ne ta tsaya mata a iya cinyanta, ɗaya na sanye da short nika ne da vest, ɗayan nan kuma tana ɗaure ne da tawul a ƙirjinta. Kowace tana sanye da attach a kai, ɗayan da ke ɗaure da tawul ɗin nan ne kawai babu attach a kanta. Duk kallon fim suke yi. Mai da ƙofa aka yi aka rufe. Da sauri guard ɗin nan ya shigo da Fatima ya duka, hakan ya sa ita ma ta duka. Da Yarbanci yake cewa, "Na gaida Olori queen, queen kenan na wannan masarautar ɗin mai ɗimbin albarka, na kuma gaida kyawawan Omo Oba, princess kenan na wannan gidan sarauta. Idan an bani dama, tafi nake da saƙon Oba, wato sarki na, wadda ke da iko da ni da iyalaina." Jin saƙon Oba ne, wato mijinta, ya sa matar da ake yi wa gyaran farce wadda take waya ta ce, "Hold on, my son, bari in yi magana da guard ɗin nan, babanka ne ya aiko shi." Ta janye waya daga kunnenta sannan ta kalli guard ɗin, fuskanta a yatsine cike da gadara na masu sarauta, ta ce, "Ya aka yi?" Da sauri, har lokacin kanshi na ƙasa, ya ce, "Sarki na ne ce na kawo miki yaron nan ki gan shi. Sabon yaron da ya ɗauko wa prince ne, Oluwa Tobi, a matsayin mai kula da shi." Kamar ba ita ba, ya tsina fuskanta ta yi da murmushi kawai tana kallon Fatima da kanta ke ƙasa, ta ce, "I see." Ɗaya daga cikin, na yi zato ɗaya daga cikin ‘yan matan nan ne. A ɗaya ɓangare, waɗancan ‘yan mata da suke zaune su uku ma, wadda take tsaye a daure da tawul ta ce, "That never seen wannan kyakkyawan yaron. Kullum wai ake ɗaukowa wannan fitinannen ɗin ‘yan aiki kaɗai." Dariya matar ɗin ta yi, inda wadda aka kira da mom ta ce, "Ke babu, bana son iskanci fa da Milola. Babban magana. You should be happy an kawo wa ƙaninki wani ɗan aiki. Da fatan zaki ji daɗin haka. Wannan this time around a ce ya kasance ya ji daɗi." Cikin fushi ta ce, "He had better not, domin kuwa this time around in har baya son wannan, I will make sure daddy bai zai ƙara ɗauko masa wani ɗan aiki ba, yayi komai da kanshi, sha sha sha." Ta yi magana haɗi da haurawa sama cikin fushi, inda ɗayan mata tashi ta buce ta ce, "Babu inda dad bai ɗauko ma wannan ɗan aiki ba, amma yaron nan ga baki ɗaya ya tsaya yana iskanci all over the world, an ɗauko masa yan aiki. Idan ya ga dama, he should make that ya ɗauko masa mai aiki daga prison yard, prison yard, stupid boy." Ita ma ta tashi ta haura sama. Maman ta bi su da kallo. Ɗayan da ta rage ne kawai ta buɗe baki. Na ukun ita ma tashi ta ce, "I'm so done with that and his son." Ita ma ta haura sama. Kallon da ba su ci gaba da ni ban san me ke damun ku ba. A zamanin ku kun yi more than this waɗannan sisters ɗin nan, kuma mahaifinku ya biye muku, kun yi abin da kuke so. Me yasa sai akan Tobi? So shikenan, to he ku ta yi ai tukun. Ta ƙarishe maganan ta ranta a ɓace, wacce ke haurawa sama har lokacin ta juyo ta kalli maman nasu ta ce, "30 years, shekara 30 ne za a ce wani small boy, mom? Lallai mom, kina abin da ba haka ba ne ko har kike wani magana?"
Stubborn boy dai, babu wani ƙaramin boy. Tashi mom kawai ta yi a zuciya, ta ga abin nasu na neman ya zamo iskanci. Take magana cikin fushi, take magana to "To be stupid boy again, idan kika ƙara kiran to be stupid boy again, I will beat you as stupid fiskan nan naki and that mouth naki, dirty mouth naki too." Jin yadda mamanta ke ihu da masifa ne sa ta ce, "Mommy, why are you shouting at me in front of my aiki, yan aiki na?" Ta nuna mutanen da suke wurin dukkan su kai na ƙasa. Filin sojin haushi mahaifiyarta ta zage ta a gaban masu aikinta. Cikin fushi mom ta ce, "Waye ya jawo hakan? Whosoever a cikin sun bake kika kawo maganan banza kike zagin yaro na ba shine har kike wani maganan banza. So you should be careful. Yanzu nan zan kira a zo a hukunta ki. Kuna nan kuna shashancin banza, kina kamin nonsense a kanku. Na taɓa ganin yaran da ba su son ƙanin su irin ku ne? Ƙanin ku ƙwalli ɗaya tak a duniyan nan, amma ba ku son shi. Me ya muku? Yaro ba zai yi wa iyayen shi shagwaba yadda yake so ba? In peace kun yi abin da kuke so. Dan baban shi ya kawo mishi sabon ɗan aiki, me ruwan ku? Kuke ko kuke biyan kuɗin ne? Wannan ɗin ma idan ya zo bai yi ba, za a canjo shi, sai ku mutu kun ji. Ko wasu irin kalan yan aiki ne ba a kawo muku ba? Lokacin da kuke naku za ku zo kuna ta complain. Mu ma da kuka yi naku, waye ya complain? Babu wanda ya muku faɗa ko muku complain. Duk ta yadda kuke so za ku ci, haka shi ma zai yi nashi, zai ci kuɗin uban shi. Me wannan? Tobi zai abin da yake so. Duk wadda daga cikin ku yace zai matsa wa Tobi, ni ma zan matsa masa." Juyawa kawai Dami ta yi ta haura sama cike da takaicin maman su, jibi yadda take musu bala'i a gaban yan aiki saboda sun yi magana akan Tobi dan autanta. Komawa ta yi ta zauna tana mai da numfashi, ta juya da ta kalli Gad da Fatima da har lokacin suke don a ƙasar, tana ce ta kalle su wadda suke cike da tsoro, ta ce, "Take him zuwa ɓangaren yan aiki, a bashi special place wadda zai kasance nashi na daban ne saboda aikin prince da zai yi. Za ku iya tafiya, kai kuma za ka iya ci gaba." Mai gyaran farce kenan. Ta ɗauki waya tana son ci gaba da magana, kawai ta ga Obi ya kashe. Cikin fushi ta ce, "Ka cika shegen zuciya kai kuma, shi yasa ba ku taɓa daidaitawa da yayunka. Ni har ma wato ma ka katse wayan kenan." Tsaki ta yi ta jiro namban da ta yi saving da my first born, inda ta kai kunnenta. Ringing ɗaya kawai aka amsa. "Mommy, how do you know I'm about to call you?" Dan murmushi mom ta yi ta ce, "Ayobami, come home and talk to your sisters. Sun takura wa Tobi. Just look at fa. Shi yasa yaron nan ya gwammace ya yi ta zaman shi a can wani ƙasar akan ya dawo gidan uban shi, saboda yadda yayan shi ke matsa masa. Sun san inda ba dan ina hana su ba, da duk yanda suke nan dukan su Tobi zai iya kakkarya su. Kin san dai kin san shi da ƙarfi." Yanda ta ji mom na masifa ne yasa ta ce, "Mommy, calm down, calm down, talk to me what happened." A hankali ta faɗa masa abin da ke faruwa. Ta faɗa mata ne ko ta faɗa mishi ne? Oho, to ni dai ban sani ba. Ba su gama wurin ba kawai sai da suka gama maganganun nan. Su dai kawai waye yaron bai musu ba da dai sauran zantuka. Is not waye. Don't worry, I will talk to them. Cikin fushi ta ce, "After five of you are my children and I love dukanku so very much. Ayobami son Tobi a raina daban yake a raina. Na sha wahala sosai kafin na haifi Tobi. Kin san irin wulakancin da na sha wajen yan uwan babanku da sauran masarautan da suke shiri da su akan ina ta haifo mata ban haifo magajin sarki ba. Lokacin da na samu Allah ya bani namiji magajin uban shi, kuma a ce sisters ɗin shi za su takura mishi, bai isa ni wani abu ba, bai isa ba ko kallon banza. Ba zai yiwu su yi ma ɗana haka ba. Na gaya musu ba zai yiwu ba. Ya ma fasa dawowa, dole zai ce ya fasa." Mom ta yi magana da ƙuna rai. A hankali yarinyar ɗin da aka kira ta ce, "No mom, don't worry, ba zai ce haka ba. I will call him by myself." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Yauwa ayoyo my bam bam, Allah ya miki albarka. Kanji yanda kullum kwanciyar hankali na kike biɗa, insha Allahu haka yaranki kwanciyar hankalinki za su biɗa, ba za su taɓa baki matsala ba." Sosai ta ji daɗin addu'ar nata, ta amsa da, "Amin mom, just kar ki damu, I will talk to the waɗannan 'yan matan da kuma Tobin ɗin as well. Ba zan zo ba gaskiya yanzu sai Tobi ya dawo, inda ba haka ba da na zo gobe." "Don't worry, ki bari sai ya zo, ki zo ki gaishe min Sai ki zo ki gaishe da mijin naki, zai ji. Mom, love you. A hankali ta ce, "Love you too, my face yarinya ta, take care." Cike da jin daɗi ta ce, "I will do it, mom, bye." Ta katse waya tana dialing na namban Tobi, inda ta ji shi a kashe, wadda ya sa ta ja tsaki ta ce, "Your sister are not lying, Tobi, you are too stubborn." Da gaske ne mama, stubborn ne shi. Ta yi magana cikin fushi tana mita mita ba kaɗan ba. Wani ɓangare na daban guard ɗin ya kai ta tana kalle kalle. One thing da ta lura da shi shine tunda ta shigo wurin ɗin bata ga wata ma'aikaciya mace ko ɗaya ba. Hatta masu shara da waye da girki duk maza ne baki ɗayansu. Ɓangaren 'yan aikin aka kai ta, inda ya bayarwa in charge na wurin ɗin dukansu baki ɗaya ya ba da bayani akan mai aikin, ɗan aikin Prince ne Olori. Ta amsa da to, a bashi wajen kwanan shi, matsayin shi na yaron da ke wa Prince aiki. Wani ƙaramin ɗaki ne aka ware da komai da komai, da gado ɗaya da katifa irin na 'yan boarding school. An gama komai, sannan dole ka dinga wanka kullum kafin ka je ɓangaren shi domin bai son datti. Daga ƙarfe 5 na safiya. Anyway, da ya dawo dai da kanshi zai gaya maka komai da yake so. Prince kullum yana canza dokokin shi, sannan yakan fito da komai ya nuna ma da abin da yake so. Ya nuna mai bayi masu aiki, inda aka bashi abinci, aka ce ya ci, ya yi wanka, sannan ya huta. Aka shigo masa da Ghana must go shi, ta tura ƙarƙashin gado, ta je ta yi duk wani abin da za ta yi, ta je bayi ta gama komai. Daga gani tunda ta zo kuwa a gurguje ta gama komai, ta nemi wuri clean da ke wurin ta gama komai. Bayan ta wanka, ta yi sallah, ta shirya, ko minti ɗaya bata yi ba bacci ya gaba da ita. Bata tashi ba sai wajen magariba. Abin da ya bata mamaki, yadda ta ga suke ta harkan su ba wadda ya damu da ita. Ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta zawo, ta rufe ƙofa, ta sa sakata, ta yi sallah, ta yi komai da komai da hijabinta da ta sa, ta yi sallah, ta zauna tana addu'a. Wannan babban gida da aka kawo ta, a tsorace take tana addu'ar Allah ya fidda ita daga gidan nan lafiya, ya tsare ta, sannan ya kare ta, ya ba wa baba aikin yi, ya samu kuɗi ya zo ya cire ta daga gidan nan cikin wannan wuri, ya maida ta cikin ‘yan uwanta da rayuwa ta ci gaba da tafiya school ɗinta. Ta yi kewan Habib da Sadiq da kuma Abidanta. Washe gari da safiya bayan sallar asuba ta ninke komai, ta zare sakata, ta kwanta kan gadonta tana lazumi, inda aka buɗe ƙofa guard ne ya shigo. Muryar shi babu wasa ya ce yau Prince yake buga final match ɗin shi, ka'idan shi ne babu wadda zai kalli match ɗin shi, babu wadda ba zai kalli match ɗin shi ba, kuma kowa sai ya masa addu'a akan club ɗin shi na Chelsea ta yi nasara. Amma kallon sai gobe idan ya so za a yi. Yana nan kuwa za a gama a gidan nan baki ɗaya, za a haɗu har da mai martaba, za a tafi a je a kunna projector a haraba, a haɗu duka a kalli komai. Idan har ya nasara a yi celebration. Yau za a yi gama komai a fada baki ɗaya, za a yi special sanitation. Kai kana cikin waɗanda za su je ɓangaren Prince ku gyara, duk da ba za ka taɓa komai ba, za ka tsaya ne kana kula da masu gyara. Abinda ka ga bai yi ba ka musu magana. Mu je, tashi. Inda ta ɗauko takalmin ta kito ta sa suka fita daga ɓangaren jiya. Guda biyu ne, ɗaya ɓangaren tasun sun je inda aka gama. Guard ɗin nan ya shiga, ta bi shi a baya. Baki ta buɗe wa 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 tana kallon ɗaki, wani irin yanayin da wurin yake ciki kuwa kai ba a dai magana. Ga wani bene a tsakiyan falon ɗin kuma ya tafi sama kamar wani bishiya. Kai, abin dai ba a magana. Ga wasu irin wuta da suka haska ɗakin ɗin wadda ya kasance ya yi ruwan milk color. Komai ya da ta shige ƙasan ɗakin ɗin domin ta ga yadda suke. Wasu kujeru ne da ta gani masu shegen kyau. Ya yi nisa wadda ya jawo har lokacin a tsaye a ƙasa, inda ya ce mu je ko. Bedroom ɗin suka shiga, inda ta ga wasu ma'aikata suna ta gyarawa kamar suna gyara ƙwai ne. Bayan an gama ne komai da komai na wurin farare ne, aka gama duk wani abu. Katon hoton da ke manne a wurin ɗin saman gadon ɗin, kallon hoton kawai ta yi, ta ga saurayi ne a tsaye ya juya ma hoton baya, yana riƙe da ball, yana sanye da kayan jersey na Chelsea. Bayan rigan an rubuta Tobi. Sannan kana ganin shi komai yayi komai nashi na daban ne. Kafafuwan shi ta bi da kallo yadda suke a bubbuɗe, inda ya kasance, inda ta kalle shi ta ce ai kuwa zai iya ƙwallo daga gani. Sadiq ɗinmu ma shi ma haka yake kamar wani gwame, ya iya ƙwallo duk da dai yaro ne, dan ma mama tana hana shi ƙwallo saboda ya dinga zuwa aiki, da yanzu ya dawo furo. Magana guard ɗin nan ya yi mata ya ce cleaners ɗin nan suna nan.
Za su gama komai, inda ya bar ta ya wuce ya fita. Haka suka ci gaba da gyara, tana kallon su, tana bin duk inda suka sa kafa, tana lura da komai. Suna cikin aiki aka shigo da matar jiya, mom ne, da tare da wasu maza biyu suna riƙe da kayayyaki a hannunsu, inda suka hauro wurin tana musu magana da Turanci tana bayani. "I hope da sun yi komai perfect mat. Ban san abin da zai bata wa Tobirai ba idan ya dawo gobe ne fawar haka zai iso." Baki ɗayansu cleaners ɗin har da ita zubewa suka yi ƙasa suna gaishe ta, inda ta ja tsaki tare da ɗauka kai kawai ta wurin ɗin, wurin ɓangaren kayan shi da suke nan, ɓangaren takalma da sneakers da dai sauransu, ga flat, ga waye, komai kowane kala sun fi 50 50, ga kwabashu, babu kalan takalman da babu, ɓangaren turarika da mayukan shafawa ko ina, ɓangaren kaya na wardrobe nashi, duka abubuwan dai sai dai masha Allah. Wannan kuma duka duka ne ma ɗin dai nan nake cewar alhamdulillah, sai dai in ce mu je zuwa kashi na gaba, wadda dai bana cire tsammanin tare suke, in kuma ba su zo tare ba shi kenan.